Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake, sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye, sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawalci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19, kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka.
Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah.
Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi, za ki share mun ƙasa.
Sabon Ɗan Tijara.
Baba, ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum 20, 15 wannan.
Ye?
Wannan zina a
Kai, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci, me kafur?
Bijirewa.
Haba, kana ɗauke jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri.
Sabon Ɗan Tijara.
Ina ka kamo wannan?
Kaya na ci.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce, ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum, a bani ɓangare na in gina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Sabon Ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki mun makaɗin bigin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye mun canji.
Bad-mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Mai Sana'a Entertainment. Sabon Ɗan Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon Ɗan Tijara.
Ba kishirwa babu yunwa, da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon Ɗan Tijara.
Eh, na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku, haihuwa ni dai ba ta rana ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya?
Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Amma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma.
Ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari a.
Sabon Ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, babu komai sai tijara sai shirme.
Ina da jami'in shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon Ɗan Tijara, hitting your screen soonest.